Nasibi, nasibi, kina da shi, kai ma kana da shi, muna da shi.
So gaman jini, soyayya na da haɗari. Ki yi nazari, kare da ki gan da ki zo ki ce ban yi miki ba.
Kullum tunani na shi ne ya za a yi na ganka, na ganka ga daga domin zuciya ta bar raki. Ko hotonka ne aikon na gani ka saka a ranka, za mu yi ga daga wata ran kai mutum ne ba aljan ba. Yaushe zan ganka ɗan gata domin na yaɗa manufata, ka sace zuciyata, ka taimaka ka fito juna mu fahimta.
Ki mini alƙawar ko ya kika ganni ba za ki ce a'a ba. Kawai da makaho ne ni ko gurgu ba kya fasa ba.
Kai idan ma a ce so.
Umma, har yanzu kuka kike yi, Umma?
Yau shekara 15 da kwana 20 da awa 5 da minti 10 da daƙiƙa 9 da rasuwan mahaifinki, Ummi.
Umma, in kika yi kuka ni kuma ya zan yi? Tsakaninmu da baba sai addu'a. Don Allah ki yi haƙuri.
Ummi, na rasa hasken rayuwata. Na rasa farin ciki na, Ummi. Na rasa miji.
Ki yi haƙuri don Allah. Kin ji, Umma, ki daina kuka. Kin ji?
Za ki fahimci abin da nake ji ba. Saboda baki ɗanɗani zafin azabar rabuwa da masoyi ba. Amma
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ki huta. Life ki huta, Umma.
Na gajiya.
Eh, ba gajiya, sannu. Ki huta. Ki huta. Waya na ga kina wani ciccin magani ne, kina wani ɓata rai. Yanzu kuma laifin me na miki? Ah, kawai.
Abbas, har yanzu zuciyata ta kasa amincewa da ni.
Yanzu ke Ummi kina nufin wai ni kamar ni ba kya suna ni?
Ba haka ba ne. Har yanzu ban fahimci halayenka ba ne. In yau ka ce fari, gobe ka ce baki.
Ai ina so ki duba, in kika dubi duniyan nan ma ba ta da tabbas. Yau mu ne, gobe wasu ne. Life, Ummi.
To amma dai yana da kyau mutum ya zama mai magana ɗaya, mai cika alkawari. Don rashin cika alkawari na daga cikin alamomin munafiki.
Life, ki huta. Magana ki gaskiya ce. Na miki alkawari kuma ban cika ba. Ina neman afuwa a gare ki, Ummina.
Na ji, amma don Allah don Annabi kar ka sake min alkawarin da ka san ba za ka cika shi ba. Don waɗannan halayen naka yana nuna alamomin alamar munafiki ne. Wa iyazu billahi.
Life, ki huta Ummi, kuma gaskiya kika faɗa. Amma na riga na baki haƙuri. Don haka kawai ki haƙuri. Ki huta. Ba network. Ba network.
Abbas, me wannan?
Life wiwi ce. A ina kika ganta?
Abbas, wiwi. Abbas, ba ka ce mun ka daina shan wiwi ba?
Ki yi haƙuri. Na yi kuskure. Life na gaya miki. Na daina shan wiwi.
Aure fa za mu yi. Ya kamata mu dinga gaya wa juna gaskiya. In muka yi auren nan, za mu aihu ne. Kuma tarbiyyar yaranmu yana gare mu. Yanzu yaya za a yi ka tarbiyyantar da yaranka da irin wannan halayen naka na shaye-shaye? In har kana so mu ci gaba da zama har mu aihu, don Allah don Annabi, ka canza hali saboda 'ya'yanmu su samu tarbiyya na gari.
Ki yafe mu. Kin ji ko?
Shikenan. Allah ya shirya.
Life ɗin life. Shi yasa nake ƙara son ki a rayuwa. Saboda kina gaya min gaskiya. Amma na gaya miki kuskure ne. Har abada na daina. Ki huta.
Me? Ba ka gani ne ka bige ni, ba ka kallon gaban ka ne?
Ki huta, kin gane? Wallahi kullum ina tare da ki, kyan idon ki kashe min ido yake. Ai ba network ummi.
Me ba network kuma?
Wayata ba ta gurin ki?
Ba ta nan.
To ina ji na batta a mota. Jiki ina zuwa. Eh, ki je ina zuwa.
Me da me kuke da shi?
Muna da shawarma, muna da chips.
‘Yan mata, kamar na san fuskar ki ai.
A ina kuma?
A Madina.
To idan ban da abinka, na taɓa keta hazo ne?
Ki huta, ki huta. Abin da nake nufi a Madinatu zuciyata yau. Malama, ba tare da bata lokaci ba, sunana Abbas.
Sunana ba malama ba, sunana Sofiya.
Ki huta, sunanki sunan Larabawa. Sunan nan ya dace da ki. Ki huta. In ba za ki damu ba, ba ni wayar ki dan sa miki namba ta ko?
Oh God, gashi wayana kuma ba caji.
Allah 'yan mata, to ki huta, ni akwai network. Gashi samun taki.
Shi kenan, ina zuwa.
Ai, kai. Gaskiya kina da kyau fa. Ki huta, ki huta, ki huta.
Me haka kuma? Me nake gani?
Ki huta ummi, ki huta. Wato wayar nan ashe a ƙasa na yadda ita shine matan nan ta ɗauko ta kawo min, kin ga ya kamata kuma ki mata godiya ko?
To mun gode.
No, ba komai, thank you.
Ki huta 'yan mata, bye bye, ki huta. See you. Mu yi go. Ki huta ummi, ki huta.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Kai ne yau a gidanku?
Ni ne mana. Kin san sai ana yana ɗan da ƙafa.
Dan kar a ce an gaji da mutum.
Nana, ai ba magana tsaye ba ne, zauna. Ɗauke kafan miya, ai kai ma nan gidanku ne, ko baka zo domina ba ka zo domin yarka.
Ba wannan gaskiya ne. Har ma kin tuna mun. Hajiya, ya magana alƙawarin mu?
Ni mace ce zan aurar da ya ne, ai kai ne mai aurar da ita.
Gaskiya ne Hajiya. To ina Ummul Khairin take?
Sun fita ita da Abbas.
Ja'iri shi, wato shi yasa nake ta neman shi a gida zan aike shi, ashe nan ya zagayo ya taho.
Daddy.
Lafiya, ina gajiya? Lafiya kalau. Yanzu kai Abbas, dama ina ta neman ka a gida zan aike ka, nan gidan ka taho?
Ai Daddy, na ɗauki ummina ne muka je restaurant muka ɗan ci abinci.
Aikin kenan, baka da wani aiki sai dai ku je nan ku je nan, ka zo ka tare a gidan mutane.
Haba Alhaji, wannan wani irin magana ne? Ka taɓa ganin an raba hanta da jini? Nan shi ma ai gidansu ne.
Gaskiya ne. Idan ka gama abin da kake ka zo zan aike ka.
Ka huta Daddy, ka huta Daddy, ka huta Daddy.
To Hajiya, ni zan koma. In Allah ya da idan an kwana biyu zan sa nemi lokaci in sa ranar auren nan. Amin. Zan koma.
Gaman jini, soyayya na da haɗari. Ki yi nazari, kare da ki gan da ki zo ki ce ban yi miki ba.
Kullum tunani na shine ya za a yi na ganka, na ganka ga daga domin zuciya ta bar raki. Ko hotonka ne aikon na gani ka saka a ranka. Za mu yi ga daga wata ran kai mutum ne ba aljan ba. Yaushe zan ganka ɗan gata domin na yaɗa manufata, ka sace zuciyata, ka taimaka ka fito juna mu fahimta.
Ki mini alƙawar kuwa ya kika ganni ba za ki ce a'a ba. Kawai da makaho ne ni ko gurgu ba kya fasa ba. So gaman jini, soyayya na da haɗari. Ki yi nazari, kare da ki gan da ki zo ki ce ban yi miki ba.
Kullum tunani na shine ya za a yi na ganka, na ganka ga daga domin zuciya ta bar raki.
Salamu alaikum jama'a.
Ko hoton
Kamar yadda alƙaluma suka nuna, a shekarar da ta gabata mun samu nasarori da dama, sannan kuma mun samu ƙalubale. Ƙalubalen da muka samu, za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu ga cewa mun yi gyara a kai. Sannan kuma nasarorin nan sun nuna alamun cewa an samu riba mai tsoka. To zan miƙa godiya ta ga ma'aikatanmu da suke aiki ba dare ba rana wajen ganin cewa al'amuran kamfanin nan suna ci gaba da tafiya daidai. Sannan kuma da mutanen da suke da hannun jari a cikin kamfanin. Ba zan kuma manta da kwastomominmu ba, waɗanda da daɗi ba daɗi suke tare da mu, suke siyan kayayyakin da muke sarrafawa. Wannan ya kawo ni ga wani gaci da nake so in sanar da ku cewa daga farkon wannan shekarar za mu koma amfani da kimiyyar fasahar sarrafa bayanai, wato information technology kenan. Za mu yi amfani da wannan ne wajen tara bayanai da kuma sarrafa su domin biya wa duk wani mai hulɗa da mu buƙatunsa cikin sauƙi da kuma sauri. Sannan kuma ga masu hannun jari a kamfanin nan, duk hannun jari guda 5 an ƙara kashi 2 a matsayin riba. Sannan kuma su kwastomominmu za mu tabbatar da cewa mun inganta kayayyakinmu ta yadda muke sarrafa su saboda biya musu bukatunsu. Yawwa. Na gode gare ku gaba ɗaya. Ya Allah ya mana jagoranci a al'amuran kamfanin nan. Allah kuma ya taimaki ƙasarmu Najeriya gaba ɗaya.
Amin.
Za ki zo ki zauna a nan bayan ana ta biki. Me ya faru za ki zo nan ki zauna ko baki da lafiya ne?
Gashi kowa ya ba da gift ɗin shi, ke baki ba da naki ba.
Wallahi ba wani abu ba ne ya ɓata min rai na zauna na yi shiru. Mun yi alƙawari da Abbas akan zai bani gift ɗin nan zai kawo min in bata a gun bikin nan, kuma gashi bai kawo ba, wai kawu ya aike shi Lagos. Shine duk abin ya damu, a ce bikin babbar aminiya ta ban bata komai ba, ai abin da kunya ko?
Yaushe Abbas ɗin zai dawo?
Shi da ya tafi jiya kuma ya ce min sai jibi zai dawo, ɗazu muka gama magana da shi a waya.
Haba Ummul Khairi. Abbas ɗin ne ban sani ba? Wallahi Abbas na gani shi da wata yarinya sun shiga restaurant.
Kezi, kar ki kashe aure.
Kin ga sai dai ki ce kin ga mai kama da shi, amma ni dai ba Abbas ɗina kika gani ba, don na Abbas ɗin na Lagos.
Wai dan Allah ƙarya zan muku? Mecece riba ta idan na miki ƙarya?
Gaskiya ba shi ba ne.
Duk wannan ja-in ja da kuke yi ba zai kai mu ko ina ba. Ba a gardaman kokuwa a inda ƙasa take. Kamata ya ki kira shi a waya saboda mu ji inda yake.
Sorry. Hello, sweetheart.
Hello, sweetheart. Jos kalau ya Lagos?
Wallahi Lagos lafiya kalau wallahi. A yanzu haka ma muna tare da wasu baƙi na ne da suka zo daga India. Wallahi muna shawarwarin yadda za mu danno kayan mu Lagos ne, daga nan kuma sai in hankaɗo su Jos. Ki yi haƙuri, mahaifina ne ya aike ni, kuma na san na tafi na miki alkawari kuma ban cika miki ba ko? Ki huta, girman ki ne, kar ki damu. Kar ki damu, ki huta. Na miki alkawari idan na dawo zan siya miki abin da ya fi wanda na miki alkawari yawa. Sai ki kai mata ko? Ki huta, ai girman ki ne. Kar ki damu. Kuma in ba kya tare da ni a zahiri, ni ina tare da ke a baɗini. Miss you my love. Ki huta, girman ki ne, sai na dawo.
A gabana kake gaya ma wata miss you too?
To kin san duka yadda harkokin namu yake. Ki huta.
Business. Ina shakka. Don Allah zan so ku biyo ni mu je restaurant ɗin nan. Ki ga abin da nake gaya miki da idanunki, ki tabbatar da gaskiyar maganata kafin ya gama cin abincin su ware.
A'a. Me na sai mun bi ki? Ki riƙe naki, in riƙe nawa. Ke ai kin san Abbas na nan, ni kuma na san yana Lagos. Shikenan.
A'a, ba haka ya kamata mu yi ba Ummi. Kamata ya yi mu je mu gani da idanuwanmu mu tabbatar shi ne ko kuma ba shi ba ne.
A kullum idan muna tare da ki, nakan ƙara jin wani ƙarfi a jikina.
Allah.
Allah ki huta, ai girman ki ne. Ki huta, ki huta. Ah, kin san wani abu? Wallahi idan ina tare da ke ji nake duk wata damuwa ta ta yayi. Life Safiya, ki huta.
Kin tabbata abin da nake gaya miki gaskiya ne? To ina tabbatar miki. Ga tabbaci kin gani da idanunki.
Kada ki je Ummi. Kiran shi ya kamata ki yi a waya, sai kuma mu ji me zai ce mana.
Sweetheart, kin san me ya faru? Wallahi wani kaya na samu. Yanzu nan nake so in je in gwada shi a ma'auni in ga ya nauyinsa yake. In ga zan ci gaba da harka da kayan ko kuma zan watsar da shi. Ki huta, sweetheart.
Gaskiya kam, daga jin muryar ka kayan nan yayi maka kyau.
Kin san Hausawa sun ce a bari ya wuce shi yake kare ban wani. Life ummi, ki huta, ki huta ummi na. Eh? A ina? Ummi?
Maza kenan, ba ku yi ba.